A wannan bidiyon zan nuna mana yadda ake transfer na Pi daga wallet naka zuwa wata wallet. Misali, kana so ka saida Pi naka, za ka iya transfer nashi daga wallet naka zuwa wata wallet. Idan abun zai baka wahala, wannan bidiyon zai taimaka maka sosai da gaske. Kuma ba ma iya magana akan transfer na Pi ba, wannan bidiyon zai taimaki mutum wurin sanin wasu abubuwa, saboda zan yi magana akan abubuwa sosai. Misali, kana so ka yi transfer na Pi naka zuwa wata wallet daban wacce ba naka ba, wannan bidiyon zai nuna maka yadda ake yi. Kuma zan nuna muku shi live, saboda zan tura wa wani Pi ne ƙwaya 40 yanzu hakan nan. Shi yasa na ce bari muku bidiyo in nuna mutane yadda ake wannan transfer ko in ce transaction ɗin. It's not advisable ka sayar da Pi naka. I am not a financial advisor. Ba ina ba da shawara ka sayar ba ne. Idan ka sayar, ra'ayinka. Misali, kana so ka yi transfer na Pi naka ko ka samu matsala da passphrase naka na Pi wallet, kun ga ai dole zaka kwashi Pi naka. Misali, kana iya buɗe Pi naka, wallet naka ɗin da fingerprint, kaga zaka iya kwasan Pi naka gaba ɗaya ka tura wani abokinka sai ya ajiye maka, saboda ka manta passphrase naka, sai ka yi creating wata wallet. Insha Allah zan mana wata bidiyo na musamman akai. Ku dai ku danna subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa, saboda idan na yi sabon bidiyo ya zo ya same ku kai tsaye. Mu shiga cikin bidiyon. Assalamu alaikum. Kamar yadda na yi magana, zan nuna mana yadda ake transfer na Pi. Wani zai ce, to ya aka ga na shiga cikin application na Pi ban je na shiga cikin wallet ba? Saboda a wallet ake transfer. Saboda gujewan matsala, ya fi kyau ka yi amfani da Pi application, sai ka shiga ta Pi browser, sai ka shiga cikin wallet naka. Ba wai ka je kai tsaye ba ka buɗe application na Pi ba, ka je ka shiga asalin Pi browser ka yi transfer. Wannan for in case ne. Na farko dai abun da mutum zai yi, zai shiga nan wurin kamar yadda kuke gani. Za ka nemi Pi browser ka kamar haka, ka shiga kamar yadda nake shiga, sign in to Pi browser, sai mutum ya yi sign in. Da zaran ya shiga, to a nan ne za mu je mu shiga cikin wallet namu. Idan muka shiga cikin wallet namu, za mu sa fingerprint ko kuma passphrase. Idan ka je ka ajiye passphrase naka a wani wuri, za ka je ka ɗauko sai ka yi pasting a wurin. Mutum ya tabbata ya ajiye passphrase nashi a wuri killacecce ko kuma ya rubuta a paper, sai ka rubuta. Abu na gaba, za mu shiga wurin wallet ɗin nan kamar yadda kuke gani. Idan muka shiga cikin wallet haka, idan ya buɗe, to a nan ne mutum zai zo ya rubuta passphrase nasa idan ya ajiye a paper. In ka yi copy ka ajiye a wani wuri kuma, sai ka je ka ɗauko ka yi pasting a nan. Amma ni zan yi amfani da fingerprint saboda na riga na saita shi, zai buɗu da hannuna. So kamar yadda kuke gani, idan na buɗe wallet na, abu na farko da mutum zai fara yi shine, idan ka buɗe wallet naka za ka yi transfer. In Pi na gaske kake so ka yi transfer, ka fara bincika nan ka duba a testnet ɗin nan yake ko kuma a mainnet. Kun ga testnet ɗin nan, a nan shine za ka tura wa wani Pi. In kana so ka gwada yanzu, in ka gama kallon bidiyon nan, sai ka je ka gwada tura wa wani abokinka, ka ce ya tura ma wallet nashi, address nashi, sai ku gwada ta Pi ɗin da ba na gaske ba kenan, shine na testnet. So mu yanzu na gaske muke son tura, za mu shiga nan. Idan ka shiga, sai ka taɓa mainnet a nan. So idan kuka taɓa mainnet, za ku ga iya adadin Pi da nake da shi da wanda zan iya transfer. Wannan 781 ɗin nan shine Pi ɗin da nake da shi wanda na yi lock up kenan, wanda na rufe. So wannan 78 ɗin nan kuma shine available balance na wanda zan iya transfer. In dai mutum bai da Pi a daidai wurin available balance ɗin nan, so ba zai iya transfer na Pi nashi ba, ba zai iya sayarwa ba. Na yi bidiyo da yawa akan yadda mutum zai dawo da Pi nashi daga nan, daga cikin Pi application, wato migration kenan, zuwa cikin wallet. Sai ku bincika, za ku ga bidiyo insha Allah, ko kuma zan ajiye muku a comment section da kuma description na wannan bidiyo ɗin insha Allah. So abun da mutum zai yi a nan shine zai zo ya yi locating inda aka rubuta pay slash request ɗin nan. Idan ka danna a wurin ne za ka yi paying kenan, ko kuma ka yi requesting wani ya turo ma kenan. Kamar yadda kuke gani, za a iya tura ta hanya biyu. Idan mutum kuna kusa kusa da mutum, za ku iya scanning kawai, ya buɗe ma QR code, ka yi scanning da kyamara. Amma mu za mu tura ta wallet address ne. Na riga na kwafo wallet address nawa, yanzu sawa kawai zan yi. So in za a tura a wallet address, a tabbata wallet address ɗin correct ne aka ɗauka. So za mu danna kan manually add wallet address ɗin nan. Idan muka taɓa, kamar yadda kuke gani, ga Pi a nan, Za mu taɓa, za ku ga zai nuna mana 78 ɗin nan shine za mu iya turawa. Kuma ga testnet, ga mainnet, mu tabbatar yana kan mainnet ɗin nan. So idan muka taɓa nan haka, sai mu ɗauko wallet address namu mu saka a nan. Za a caje mu fee 0.01 Pi. So ba damuwa ba ne. So sai mu ɗauko wannan address namu kamar yadda kuke gani, zan yi pasting wannan. Wannan shine address ɗin da na ɗauko zan tura wa mai wannan address ɗin kenan. So zan yi haka, sai in rubuta adadin Pi inda nake so in tura. Misali ina so in tura 40 ko, sai in rubuta 40 Pi kamar haka. So memo ɗin nan za a bar shi, kun ga sun rubuta optional, ba wai dole ba ne sai ka sa. So za mu yi sending kawai haka. Kamar yadda kuke gani sun yi rubutu a nan, like on any public blockchain, Pi blockchain transaction are publicly visible. Kamar yadda suke faɗa, kamar a kowane irin blockchain, misali irin su SUI blockchain ko kuma Solana blockchain da sauransu, Pi blockchain ma duk wani transaction inda ka yi shi mutane suna iya kallo. Sai dai access da wasu abubuwa ne kawai da ya za a yi su ɗauki coins naka da waye, su ne ba za su iya samu ba, saboda komai is decentralized, kamar yadda ake cewa decentralized. So kowa zai iya ganin cewa wallet kaza kaza ta tura wallet kaza kaza Pi. So shine maganan da suke a nan. So kai tsaye kawai mun riga mun saka Pi namu ƙwaya 40 muke son turawa, kuma mun saka wallet address namu. Sai ka bincika ka ga correct ne kamun nan ka tura. Sai mu danna send a nan haka. So kun ga ana confirming, you are about to send 40 Pi. Kana dab da ka tura 40 Pi, ga fee ɗin da za su ɗauka 0.01. Sai mu danna confirm kamar haka. Idan muka danna confirm, a cikin 'yan sakwanni insha Allah Pi ɗin yanzu yana kan hanya zai tafi kenan. So sai mutum ya jira. Wannan a taƙaice shine yadda ake tura Pi daga wallet zuwa wata wallet. Ina fatan wannan bidiyon kuma ya burge ku. Kamar yadda kuke gani ya rubuta "Transfer succeeded, please refer to any history page for the full history of transaction." Sai in ce close. Kamar yadda suka ce mutum ya je wurin history sa, wato inda zai ga duk transfer da ya yi, zaka ga an yi maka minus, an cire wato a cikin available balance na. Kun ga 70 da ya dawo 38. Kun ga an rubuta minus 40 Pi. Akwai ran da na taɓa tura wani 100 Pi, akwai ran da na sake tura wani 100 Pi, akwai wanda na sake tura wani 60 Pi, akwai ran da kuma wani ya sake tura min 160 kamar yadda kuke, 162 kamar yadda kuke gani. Wannan shine history na transaction da na yi na Pi. So wannan shine yadda ake tura Pi daga wata wallet zuwa wata wallet. So da Allah a danna mana subscribe kuma a mana sharing na bidiyon. Duk wani tambaya da kuke da shi ku ajiye mana a comment section. Insha Allah za mu duba mu yi bidiyo a kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.